Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu Daga Yanar Gizo. Shiri Daga Yanar Gizo da muke kawo muku shi a kowane mako mako tare da ni mai gabatar muku a kullum naku Salma Shehu. Kafin in gaya muku abin da nake tafe da shi, za mu je hutun ƙaramin lokaci. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuke kunna TV ku, muna cikin wannan shirin namu Daga Yanar Gizo. A yau ina tafe muku da labarurruka masu zafi guda biyar. Za mu je daga na ɗaya har zuwa na biyar insha Allah. Na farko, wasu 'yan ta'adda sun sa bam a hanyar jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna. To masu kallon mu, a sha kallo lafiya kuma a sha sauraro lafiya. Wasu tsagerun 'yan bindiga da ake zargin 'yan ta'adda ne sun tada bam kan layin dogon jirgin ƙasa Abuja Kaduna ɗauke da ɗaruruwan fasinjoji. Rahotanni sun bayyana cewa wannan hari ya auka ne da daren Litinin tsakanin garin Katari da Rijani. Ɗaya daga cikin fasinjojin ya bayyana cewa 'yan bindigogin sun zagaye jirgin, wanda ba a san yawan wanda suka ji ciwo ba. Haka kazalika akwai wanda aka kai su asibiti. Allah dai Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. To masu kallon mu, da fatan kun kalli bidiyon kuma kun saurara abubuwan da ke tafe. A gaskiya wannan satin mun tashi da irin fargaba da irin abubuwan da suka faru a wannan satin da ya wuce, wanda ya ɗaga ma kowa hankali, babu ko kowa bayi da kwanciyar hankali, wanda a ce mutane sun ɓata, wasu sun yi jinya, wasu ba su da lafiya, wasu ba a san ma inda suke ba. A gaskiya dai Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan abin, Allah Ubangiji ya kare na gaba. Labarin namu na biyu shine sakamakon kashin da Najeriya ta sha a hannun Ghana, wanda har matasa suka lalata filin ƙwallon buga wasan ƙwallon ƙafa a nan garin Abuja. Masu kallon mu, a sha sauraro lafiya kuma a sha kallo lafiya. Wasu matasa 'yan Najeriya da suka je kallon ƙwallon Najeriya da Ghana filin ƙwallon Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja sun fusata wani ɗan jarida na ɗan Ghana wanda ya yi bidiyoyin matasan da suka faffasa ko'ina a filin ƙwallon. Ghana ta cire Najeriya, wanda ba za ta je Qatar ga wasan ƙwallon ƙafa ba nan gaba. To masu kallon mu, da fatan kun kalla bidiyo ɗin ko kun ga abubuwan da yake faruwa, wanda har ɗaya daga cikin ɗan jarida daga Ghana ya yi bidiyoyin wannan abubuwan da ke faruwa. To Allah Ubangiji da ya shige mana gaba. Allah da ya kare. To masu kallon mu, za mu je daga labarin namu na uku. Yaro ɗan ƙarami da aka samu da jikin shi duk zane, wanda muke so mu tabbatar mu ga me yake faruwa. Masu kallon mu, a sha kallo lafiya kuma a sha sauraro lafiya.
Ya sunanka?
Muhammadu.
A wace makaranta kake?
Makarantar Malam Ma'aruf.
Wace unguwa?
In sa unguwar Mani.
Daga wani gari aka kawo ka?
Daga Maguma.
Maguma, ina ne Maguma?
Gaba da Bauchi.
Gaba da Bauchi? To me ya same ka a jikinka? Ɗaga rigar ka in gani. Waye maka wannan ciwon?
Malamin mu.
Malamin ku? Me kai masa? Jiyo bayan na gani? Subhanallah, ɗaga rigar sama man sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me kai masa? Me kace me kai masa?
Ana kawo abinci ne, in ban samu abinci ba in ce a kai ni gida.
Idan baka samu kayo bara baka kai masa ba sai ya dake ka? To a wace unguwa yake? Eh?
Ban san unguwan ba.
To yanzu a ina aka samo ka?
A kan gada.
A kan gada? Yanzu me kake so? Kana so a mai da kai gidanku? A mai da kai gurin malam ko a mai da kai garinku Bauchi? Ba ka san a mai da kai Bauchi? To me yasa? Eh? Ina kake so a kai ka yanzu to?
Magama?
To a mai da kai gun malam? To ina kake so a kai kan haka ne?
Nan.
A baka a nan? Allah ya kiyaye.
To masu kallon mu, kun kalli jikin yaron ko da shatin bulala ko ta ina, Wanda aka tambaye shi ya aka yi haka, da dai na san dai kun saurari bayanin, kun ji me ke faruwa akan an zazzane shi. To Allah Ubangiji ya dai kare, Allah da ya rufa mana asiri. Kuma da Allah iyaye, ina jan hankalinku da ku kula da irin makarantun da za ku kai yaranku. Idan an ce almajiranci, ba wai an ce an ɗauki yaro an ba da shi an yafe shi ba ne. Wanda ku kuka tsuguna kuka haife shi, hakkin shi yana kan ku, kuma Allah zai tambaye ku. Kusan irin makarantun da kuke kai 'ya'yanku, duk da dai na addinin Musulunci ne. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya shige mana gaba. To masu kallon mu, za mu je ga labarin namu na huɗu. Labarin namu na huɗu shine ɗan shekara 18 wanda ya kashe wata da taɓarya, ya bubbuga ma yaranta taɓarya ma. Masu kallon mu, a sha kallo lafiya kuma a sha sauraro lafiya. Wani mazaunin Dambare Quarters, ƙaramar hukumar Kumbotso, mai suna Jamilu ya kai ƙara ga jami'an tsaro bayan ya ga matarsa da yaransa a kwance. Aka yi sauri aka kai su asibiti Murtala Muhammad a garin Kano, wanda likitoci suka nuna masa matarsa ta rasu, inda yaransa biyu sun ji ciwo. Jami'an tsaro wato DSS sun yi bincike akan wanda ake zargin ɗan shekara 18 Abdulsalam Suleiman da abokinsa wanda suka yi aikin tare ɗan shekara 17 Mu'azzam Lawan. Sun ɗauki wayoyi guda uku suka bubbuga musu taɓarya. Allah Ubangiji da ya shige mana gaba, Allah ya kare.
Me sunanka?
Abdulsamad Suleiman Babangida.
Shekarunka nawa?
18.
A ina kake da zama?
Ɗorayi Ciranci Yamma.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labarin laifin me kai.
Gidan Anti Rukayya na je. Da na je sai na tadda tana, sai na shiga gidan. Da na shiga sai ta je ta kwanta, ya aka kawo mata salak. Da aka kawo mata salak ɗin sai ta je ta kwanta. Sun fara bacci sai na ga wayoyin na wayoyi guda uku. Sai na tsaya sai na yi tunani, sai na je na ɗauko taɓarya. Sai na buga Anti Rukayya sau biyu, 'ya'yan kuma sau ɗai-ɗai. Sai na ɗauki wayoyin na yi sauri na fita. Ina fita ya muka haɗu ga Mu'azzam nan. Sai ya ce min menene? Sai na ce babu komai, wayoyi ne kawai na ɗauko. Sai muka tafi, sai na bashi guda ɗaya. Sai muka tafi gida. Da muka je gida da daddare sai na je na sayar da wayoyin.
Nawa ka sayar da su?
Ɗaya 11,000, ɗaya 5,000.
Me kai da kuɗin?
Kuɗin na yi kuɗin mota zuwa garinmu, sai na sai agogo guda biyu. Sai na ba da 5,000 za a sai min kaji. Sai kuma 5,000 zan sayi rake.
To ya kuke da ita antin naka?
Anti Rukayya ƙanwar babanmu ce.
To kai me kai mata kace?
Taɓarya na buga mata.
A ina da ina?
A ka.
Da kuma ina?
Shi ne.
Da ka buga mata ya ta yi lokacin?
Juyawa kawai ta ringa yi. Juyawa ta ringa yi.
Ta yi kuka ko ihu ko wani abu?
Kawai nishi ta ringa yi.
Na?
Nishi ta ringa yi.
‘Ya'yan nata guda nawa ne?
Guda biyu.
Da waye da waye? Mata ne ko maza ne?
Namiji ne da mace.
‘Yan shekara nawa nawa ne kamar?
Ɗayan zai shekara 2, ɗaya kuma 1.
Su a ina ka buga musu?
Su ma a ka.
Kai ajin ka nawa a makaranta?
SS1.
To ya ka ji a ranka da ka aikata wannan abu?
Wani iri na ji. Ban ji daɗi ba.
Wani hali ka shiga?
Damuwa.
Wace irin damuwa?
In ta tunani. Wai ta mutu, ta aka yi ta mutu.
Ina jin ka. Dama ka ji labari ta mutu ne?
Eh, na ji labari.
A ina ka ji?
Da asuba ƙanin babanmu yake zuwa yana gaya babanmu.
Bayan ka gama aika-aikan ina ka tafi?
Gida na tafi. Gida.
Daga nan fa?
Sai na tafi Ɓaɓura.
A'a, me ka ce a gidanku kafin ka tafi Babura ɗin?
Zan tafi Ɓaɓura ni dai a can Umma zan ci gaba da karatu tunda na yi jiniyo kandi. Sai ta ce to bari in babanmu ya dawo dama su kakanmu suna nan sai su tafi da ni in ya yadda.
Sai daga nan na haɗa kayana sai na tafi can.
Akwai wata nadama da kake na wannan abu?
Eh. Eh, da na sani ban ma je.
To kamar irin ɗauke wayan nan ko ɗauke ɗauke ka yi kamar sau nawa a baya?
A baya bai fi sau uku ba.
Kamar waya da wa da wa ka taɓa ɗauka?
Akwai wayar da na ɗauka a makaranta da gidan kakanmu.
Sai kuma ina?
Shikenan, sai wannan kuma.
To amfani da makami fa, da wace irin makami kai amfani lokacin ka ce?
A lokacin taɓarya ce.
A ina ka ga taɓaryar?
A kicin.
Kana shaye-shaye?
A'a.
Kana da budurwa?
Eh.
Ya sunanta?
Fati.
A ina take?
A unguwarmu.
Allah ya kiyaye.
To masu kallon mu, da fatan kun kalli bidiyon ko kuma kun kalli yaron da irin bayanan da ya yi akan ya je ya same su, kuma an ce kamar yar uwar shi ce ma wanda ya je ya same su suna bacci ya ɗauki taɓarya. Abun ma abun dariya, Allah da ya rufe asiri, Allah da ya shige mana gaba. Ya ɗauki taɓarya ya buga wa ma'aifiyarsu, sannan ya buga ma 'ya'yanta guda biyu, wanda har aka kai su asibiti aka tabbatar musu da mahaifiyarsu ɗin Allah ya mata cikawa, yaran kuma yanzu haka suna asibiti. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen fitinan da muke kallo a Najeriya. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah da ya rufe asiri. To masu kallon mu, za mu je ga labarin namu na biyar. Labarin namu na biyar shine wani mutum wanda ya sassare matar shi da adda domin ta hana masa hakkin aurensa. To masu kallon mu, a sha sauraro lafiya kuma a sha kallo lafiya. Wata mata mai suna Judith Anyago mai shekara 40 wanda mijinta ya neme hakkin aurensa ta ƙi ta yarda mishi yayin da suke tare, ya jijji mata ciwo da adda, ya daddake ta, wanda aka kai ta asibiti wato referral da ke ƙasar Kenya, wanda ta ce yana bin mata sosai kuma yana ɗauke da cutar kanjamau. Dalilin da ya sa ta ƙi kenan. Allah Ubangiji shige mana gaba, Allah ya kare. To masu kallon mu, da fatan kun kalli pictures ɗin sassare tan da ya yi saboda dai yana neman hakkin shi na aure wanda bata mishi ba da ya sassare ta, kuma alhanin tana so ta kare kanta, mijinta ne mai neman mata wanda har yana da cutar kanjamau. To fi sabilillahi wa zai yadda wannan? Ta ma yi ƙoƙari sosai sosai. Idan wasu ne ma tun yaushe za su bar gidan. Allah dai Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah dai ya kare, Allah kuma ya bata lafiya. Duka masifun da suke yawo a duniya na Allah Ubangiji ya kare. To masu kallon mu, kun ji dai labaran da na zo muku da shi da ɗumi-ɗumin shi guda biyar. Za mu je ga farnin nishaɗi da barkwanci wanda nake so in faranta masoya na rai. Masu kallon mu, a sha kallo lafiya kuma a sha dariya lafiya.
Subhanallahi, sannu. Nana kafra.
Ke ba na sama san dan bata iya komai ba, shegiyar banza. Ha, muna zama a falo fa muna hira da ƙawata, kawai sai na ji, "Children, I will tell you the type of animal that live inside a water." Me zan ji yana? Ta ce number one, elephant. Ki ji mun fa zancen banza. Elephant a ruwa yake zama ne yana? Na sassale ta fa, na ce zo mu je. Na je muka, na ce mata, "Hello, are you the English teacher?" Kin san me ta ce? Wai yes I am. Na ce ya faru wallahi. Na ce ki tare, ke ma ki je ki koyi lesson.
Kare cizo mi.
Kare ne?
Where are you going?
E dey go my sangaya.
You dey go?
E say my sangaya.
Where your sangaya dey?
E say this. Lungu this.
Abeg talk true o.
Mene ya cije ka?
Kare.
Ta ina ya cije ka?
Ta nan.
Kare?
Eh, lungu.
Ina ya cije ka?
Ta nan.
Ina da sangayan ku yake?
Where are you from?
Lungu na.
Where are you from?
To masu kallon mu, da fatan kun kalli abubuwan nishaɗi da barkwanci wanda ya kwantar muku da hankali, duk da dai na tsinka muku zuciya, kuma gashi na zo na kwantar muku da hankalinku. Babu wanda ya fi bani dariya sai wannan wanda yake cewa, wanda aka ce a faɗa animal ɗin da yake cikin ruwa, kawai sai ya zo ya kama ta tana gaya ma yaran shi wai elephant. Abin ya bani dariya, har yanzu ban daina dariya ba. To masu kallon mu, da fatan kun nishaɗantu kuma kun ilmantu tare da ni mai gabatar muku a kullum naku Salma Shehu, nake cewa ku huta lafiya, sai mun haɗa wani mako.